أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله الذي بنى السماء فرفعها، وخفض الأرض وبسطها، ونصب الجبال وأرساها. الحمد لله الذي بعث نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ليتمم مكارم الأخلاق. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkan ku dai ‘yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wadda muka saba muna gabatar muku da fasarsari na mafarki da kuma fatawai irin na addinin Musulunci. Alhamdulillahi, a yau ma kuna tare da mu akan fassarar mafarki a wadda wani ɗan uwa daga cikin masu bibiyar mu a wannan shafi namu na YouTube, daga cikin yan comment section ya mana tambaya, mai suna Garba Shu'aibu Maiduguri. Ya mana tambaya cewa ya yi mafarkin mace mai ciki, so menene ma'anar wannan mafarki? To alhamdulillahi, malamai masana mafarki sun ce shi mafarkin mace mai ciki yana da fasarsari da matakai har wajen guda biyar, duk da yake yana da alaƙa da bisa gwargwadon yaya mai mafarkin yake. Na farko, malamai suka ce kai tsaye shi mafarkin mace mai ciki umuman, ma'ana gaba ɗaya, kowa da kowa, idan har mutum ya yi mafarkin mace mai ciki, to mafarkin mace mai ciki yana nuni ne zuwa ga alheri da kuma canji da mutum zai samu a cikin rayuwa. Don haka duk wanda ya yi mafarkin mace mai ciki, ko mace ce ta yi mafarkinta ga ta nan tana da ciki, to malamai suka ce wannan mafarki yana nuni ne zuwa ga alheri da kuma wani canji da za a samu a rayuwa. Duk da shi wannan da ya yi tambaya, ya yi tambaya akan cewa shi ba shi da aure. To idan har mutum marar aure ya yi mafarkin mace mai ciki, mafarkin yana nuni zuwa ga alkhairi da kuma wani canji da shi mai mafarkin zai samu a rayuwa. Ma'ana alkhairi da canjin ƙila ya zama samun aiki ƙarƙashin gwamnati, ko kuma samun aiki ƙarƙashin wani kamfani, ko kuma dai samun shiga wata makaranta da zai sami ci gaba na ilimi, ko kuma dai samun shiga cikin wani al'amura na ci gaban rayuwa wanda in Allah ya yarda alkhairi da canji zai zo masa a rayuwarsa. Don haka wannan mafarki mafarki ne mai alkhairi, mafarki ne wanda yake da canji sosai. Don haka mafarki ne da mutum sai ya yi addu'a Allah Subhanahu wa ta'ala ya tabbatar masa da wannan mafarki a cikin rayuwarsa. Gaba ta biyu, malamai suka ce mafarkin mace mai ciki yana ga marar aure yana nuni zuwa ga nauyi ko kuma damuwa. Ma'ana wannan mafarki yana iya nuni ga cewa mai mafarkin ƙila ya yi wani abu da ya ɗau alhakin wasu, ko ƙila ya yi wani abu da ya ɗau zunubi, ko kuma ya yi wani abu ne wanda yanzu ya dawo yana ta tunani yaya ƙarshen abin zai zama masa, ko yaya Allah Subhanahu wa ta'ala zai yi da shi, ko wani abu dai makamancin haka. To malamai suka ce shi mafarkin mace mai ciki yana iya nuni zuwa ga haka, ma'ana nauyi a cikin rayuwa, ma'ana nauyin ba nauyin gida ko iyali ko ɗawainiya ba, nauyi na kaman wani alhaki da ya yi ko wani abu da ya aikata wadda na laifi ne, yana tunanin Allah Subhanahu wa ta'ala zai kama shi da shi, ko idan mutane suka fuskanci shi yayi me za su masa. To wannan mafarki yana ƙara nuni zuwa ga haka. Malamai suka ce gaba ta uku shine wani sirri da ake ɓoyewa. Idan har mutum marar aure ya yi mafarki na mace mai ciki, to malamai suka ce mafarkin yana iya nuni zuwa ga cewa akwai wani abu da yake ɓoyewa na sirrinsa wanda baya so wasu su sani, kuma baya so a ji, kuma baya so a gani. Don haka wannan mafarki kai tsaye mafarki ne da yake nuni zuwa ga wani abu da shi mai wannan mafarki yake ɓoyewa na sirrin rayuwarsa, ko kuma yake ɓoyewa wadda baya so a sani. Kila dai ko ya yi wa Allah laifi da yake ta ɓoyewa, ko kuma yana aikata wani abu wanda baya so a sani, To kai tsaye dai wannan mafarki yana nuni zuwa ga cewa mai mafarkin yana ɓoye wani sirri, yana ta ƙoƙarin kada ya bayyana. Don haka sai ya dage ya yi ƙoƙari ya ta yin addu'a. Idan sirrin ya san fasuwar sirrin jama'a su sani sharri ne gare shi, Allah ya tsare masa wannan sirri, Allah ya kiyaye kada sirrin ya fito fili kan jama'a su sani. Wannan shi ne. A gaba ta huɗu, malamai suka ce gwaji ko fitina. A shi wannan mafarki na idan mutum ya yi mafarki ga shi nan yana ya ga mace mai ciki, to mafarkin yana nuni zuwa ga wani gwaji ko fitina da Allah subhanahu wa ta'ala zai jarrabe shi da shi, wanda Allah subhanahu wa ta'ala zai jarraba shi da wannan fitina. Ma'ana dai akwai wani ƙalubale ko matsala ko damuwa wadda dai za ta tunkaro shi, wadda jarrabawa ce, sai in ya mai da hankali ya yi addu'a. In Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya yi imani, ya karɓi jarrabawar da kyakkyawar zuciya da juriya, to sai zama ƙarshen jarrabawar ya zama alkhairi. In kuma ya kafircewa Allah ko yayi wani butulci ko wani abu na saɓawa, to wannan kuma ƙarshen jarrabawar sai zama ga jarrabawar ta zo, amma ƙarshen ta kuma an wanye babu lada. Saboda dama Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alif lam mim ahasiban nasu an yutraku an yaqulu wa amanna wa hum la yuftanun. Sai Allah ya ce wa laqad fatanna allazina min qablihim. Wato jarrabawa alama ce ta cewa kai mai jarrabawa da Allah ya jarrabe ka, kai mutumin kirki ne, kai na Allah ne. Jarrabawa tana ƙara nuna mutum na kirki ne, ba tana nuna Allah ya tsane shi ko Allah baya yi da shi ko kuma shi abin ƙi ne a wurin Allah ba. Don haka jarrabawa alkhairi ce. Don haka wannan fitina ɗin za ta zo, sai ya dage da addu'a Allah ya kawo ta yadda ba za ta girgiza shi ko ta taɓa imaninsa ba. Gaba ta biyar, wanda ita ce ta ƙarshe, malamai suka ce a mafarkin mace mai ciki yana zama alamun samun aure ga marar aure a wasu lokuta. Ma'ana dai idan har mutum ya zama gashi nan ya yi wannan mafarki, to mafarkin yana iya nuni zuwa ga samun aure a wasu lokuta, ko kuma dai samun wani a buɗi da zai samu dama ya aure, wadda dai kamar yadda muka faɗa tun a farkon bayanin mafarkin, mafarki ne da yake nuni zuwa ga canji da wasu nasara da samun wani ci gaba da samun wani buɗi a cikin rayuwa. Don haka wasu lokuta, gaba ta biyar, malamai suka ce mafarkin yana iya nuni zuwa ga samun aure. Don haka idan auren ne, Ubangiji Allah ya tabbatar ya ba da mata ta gari. Wannan shi da insha Allahu abin da za mu haƙura haka, ki za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu, ya fi mana. Kada ku manta kuma na comment da rubuta mana sallallahu alaihi wa sallam. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.